Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai albarka ta UG Channel TV. Insha Allah za ku kasance da mu a yau. Insha Allah za mu yi tattauna da yan uwa musulmi almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaki Hafizahullah akan dangane da fitowarsu toye juyayi ga dan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato Imamul Husaini, akan abin da aka yi masa a filin Karbala. Insha Allah ku kasance da wannan tasha UG Channel TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, za mu so mu ji sunan malam.
Sunana Abul Bashir Alja'fari Ashi'i Azzakzaki a Turi.
Na'am, Malam Abul Bashir, ko za ku iya gaya wa al'umma dangane da fitowar da kuka yi yanzu?
To, idan tunatar da al'umma za mu yi ko kuwa za mu gaya musu wani abu ne wanda ya shafi irin wannan munasaba, musamman suna kallon mu da kaya baƙaƙe, kuma mukan yi zirga-zirga tun daga 1 ga Almuharram, wala Allah waɗansu sun gama har 10, har ma muna yin arba'ina. To in za mu zakkarar da su, mu tuna musu dalilanmu na yin wannan, sai mu ce ga wajen Tijjanawa su koma gurin Shehu Tijjani Abil Abbas mai gidanmu, su ji abin da ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Irshadatul Rabbaniya bil Futuhatil Ilahiyya, ma'ana sharhin Hamziya kenan. Idan an duba littafin za a ji yadda Shehu Tijjani Abil Abbas ya ba da labari na abin da ya faru na wannan faji'a mai ƙuna mai raɗaɗi. Idan mutum ya duba zai ga Shehu Tijjani ya ce an kashe jikokin manzon Allah tsantsa mutum 93, in ji Shehu Tijjani. Kuma ya ce baki ɗaya wanda aka kashe mutum 500 a wannan waje. To kuma ya jajanta, ya yi Allah wadare na makasan Imam Hussein alaihi salam, ya yi Allah wadare na duk wanda ya goyi baya, ya taya, ya taimaka, kamar yadda manzo Allah ya tsine musu albarka saboda abin da zai faru kafin ya faru.
Na'am, to malam, za ka ga kamar wasu suna ganin cewa wannan abin ya shafi iya Shi'a ne, wani kira za ku yi dangane da su masu faɗin haka?
To ai shi adalci da zalunci, wala Allah in ba za a ce mun yi laifi ba sai mu ce ai ba shi ma da addini, ba shi da mazhaba, ba shi da ɗariƙa. Shi adalci wani abu ne wanda al'umma baki ɗaya suna buƙatan shi. Adalci mutuntaka ce take tabbatar da shi. Saboda haka idan mutum ya kalli waƙi'an Karbala, ba magana ce ta shi'anci ba, ba magana ce ta sunnanci ba, ba magana ce ta yare ba, a'a, magana ce ta ɗan adantaka. Wanda duk ya kalli wannan abin da ya faru, sai da idan shi baya da ɗan adantaka. Amma idan mutum ya da ɗan adantaka, ya kalli yadda aka yi wasu Imamul Hussein a filin Karbala, wanda Shehu Ibrahim kansa yana faɗa, ina cewa lada Karbala zurtul Hussein tawassulan, na je Karbala ne ma na ziyarci Imamul Hussein, na jajanta, na jajanta. Saboda haka shi waƙiyan nan ba tana nuna wai sai 'yan Shi'a ne za su sa baƙar riga ba. Kuma baƙar rigar nan ai ba wani abu ne da za a zarge mu ko a zage mu ko a mana zambo mun sa kaya masu duhu ba. Wannan kuskure ne ai. In mutum ya dawo hadisi zai ga manzo Allah yana cewa inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin nama yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Dan haka dan na sa baƙar riga ba a jikinka take ba, a jikina take. Kai sa koriya ko ka sa shudiya ko ka sa wata kala ta daban. So kala ba ta nuna komai, ba ruwan Allah da ita. To tunda ba ruwan Allah da kalar riga ta, kai me yasa ka sa baki a cikin rigar da na sa dan wani abu da na fahimta? Ai kaga kai ba raqibu ne ba, kai ba atidu ba ne, kai ba gafirar zambi ba ne, kai ba qabil toy ba ne, sannan kai ba shahidullah ba ne. Saboda haka abin da ya kamata mutane kawai za su yi shine a faɗar tunani, a yi ilimi. Na'am.
Na'am, to malam, da ƙarshe kamar suwa za ku miƙa wa jaji da ta'aziyya dangane da shi wannan kisa na jikan manzon Allah sallallahu alaihi da aka yi?
To zan fara miƙa jajina ne ga annabin rahama manzon tsira, wanda kafin abin ya faru, ranan da aka haifi Imamul Husaini, Asma'u bintu Umaisin ta ɗauko Imamul Husaini ta kawo wa manzon Allah. Manzon Allah ya riƙe shi, ya yi kuka, ya rungumo shi, ya taho da shi masallaci. Sahabbai sun haɗu. Manzon Allah yake cewa Allahumma inni ana Muhammadun abduka wa nabiyik. Ya Allah ta'ala, ni ne Muhammadu bawanka manzanka. Ya ce wa haza ne a ɗa'ibu itirati, yani Hassan wal Hussein, yace su ne ‘'ya'yan da nake so, wa man akhlifuhuma ba'di, su zan bari a bayana. Manzo Allah ya ce Allahumma wa inna Jibrila qad akhbarani anna ibni hadha maqtulun makhzulun. Wannan dan nawa Al-Hussein za a kashe shi kuma za a wulaƙanta shi. Yace Allahumma la tubarik fi qatilihi.
Allah wanda ya kashe Husaini kada kai masa albarka. Wa khazilihi, Allah wanda ya tabar da Imam Husaini, kaman a yau duk wanda bai taya manzon Allah jaje ba ya tabar da Husaini. To manzon Allah ya ce kada Allah ya yi masa albarka. Sai sahabbai suka kama kuka a masallaci. Manzon Allah ya ce atabukuna wala tansurunahu, kun kama kuka kuma ba taimakonsa za ku yi ba? Ya ce Allahumma kullahu, Allahumma anta kullahu nasiran wa mu'ina, Allah ka taimake shi. To wannan shine dai kusan abin da zan faɗa dangane da jaje ga manzon Allah. Idan muka dawo, ina jajantawa Imam Ali, ina jajantawa Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam, sannan ina jajantawa duk mumine na wannan zirin. Ina kuma miƙowa ina jajantawa Imam Khomeini qudisa sirrahu, kana kuma ina jajantawa Sayyida Ali Al-Khamenei, sannan kuma ina faɗaɗa jajena ga mai gayya mai aiki. Ina nufin As-Sayyid Al-Jihibaz As-Samahdad As-Sundad Ibrahimu Ibn Yaqub Al-Zakzaki, ina majajan kakanninsa 93 da aka shahadantar. Sannan ina meyewa ina wa manzon Allah jajan 'ya'yan Malam Zakzaki hafizahullah guda uku da aka shahada, guda shida da aka shahadantar. Kuma ina yi wa muminai baki ɗaya, ina kuma miƙa jajena ga babban mutum wanda ya sadaukar da rayuwarsa, shine mai gidana Malam Yakubu Yahaya Katsina. Kana ina faɗaɗawa ina yi wa mai gidana Malam Turu jaje. Na'am.
Malam, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
So wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am malam, za mu so mu ji yaya suna?
Sunana Muhammad Tajuddin.
Na'am Malam Muhammad Tajuddin, ko za ka iya gaya ma al'umma dalilin fitowarka?
Eh, wato na fito domin na taya 'yan uwana musulmai juyayi na kisan gilla da aka yi wa 'ya'yan manzo sallallahu alaihi wa sallam, musamman Imam Husaini da aka yi a ranar 10 ga wannan wata na Ashura. Ƙwarai ko wanda kuma wasu mutane suke farin ciki a wannan ranar, shine ma abin da yake ƙara ƙarfafa gurin fitowa mu ga muna isar da wannan saƙo don waɗanda ba su sani ba su sani, waɗanda kuma suke yi da gangan. Mu dai gashi muna nuna juyayenmu kuma muna taya manzo da alayensa juyayi na musibar da ta afku a wannan rana ɗin. Da sauran motsin da muke yi yana ba da fa'ida, kaga mutane da yawa suna fahimta, musamman waɗanda suke a ɗaliban ilimi ko na ce malamai. Sannan gaskiya jahilci ne mutum ya dinga tunanin wai wannan abu ya shafi 'yan Shi'a ne, domin da abin da ya shafi manzo to ya shafi dukkan al'umma ne. Tunda ko Allah ta'ala a Alƙur'ani da ya tashi cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alam, kaga dukkan wani abu ma ya shafe shi, ba ma wai mutum ba. Saboda haka ya shafi komai da kowa. Duk wani abu na halittar Allah ta'ala yana, in dai mumini ne wannan abu, to yana baƙin ciki, yana kuma taya manzo juyayi da kuka na wannan bala'i da ya afku a wannan wata ɗin.
Na'am Malam Muhammad Tajuddin, to da ƙarshe kamar suwa za ka miƙa ta'aziyya da jaje?
To, a dunƙule da farko ina miƙa ta'aziyya ta ga shugaba sallallahu alaihi wa sallama da iyalansa tsarkaka da kuma sauran muminai, musamman shi jagoran wannan harka Maulana Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizahullah, da kuma wannan gwarzo shi ma abin mazlumi Sheikh Abdul Jabbar. Ina miƙa ta'aziyya ta gare su da kuma sauran dukkan 'yan uwa baki ɗaya.
Na'am, to Malam Muhammad Tajuddin, muna godiya.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am malam, za mu so mu ji yaya suna?
Ok, ni sunana Mubarak Usman.
Na'am Malam Mubarak, ko za ka iya gaya ma al'umma dalilin fitowarka?
Eh, zan iya faɗa wa al'umma menene dalilin fitowata.
Na'am.
So na yi tattaki ne tun daga garinmu na shigo wannan muhalli ba don komai ba, sai domin na zo na halarci wajen da ake jajantawa da masa'ib ɗin da ya samu Ahlul Baiti, wato iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Yazid ɗan Mu'awiya ya jagoranci ta'addancin da aka wa iyalan Annabi Muhammad a filin Karbala, wanda hakan ya sanadiyar da ya sa aka kashe iyalan Annabi da dama, sannan aka kashe Sayyida Zainab, sannan aka kashe Abdullahi Radi, jinjirin da ɗan ƙarami ne shi, wanda shi bai ma san me ake kira da yaƙi ba saboda tsabar zalunci.
Na'am. Na'am, to kamar yanzu za ka ga wasu al'umma suna ganin cewa wannan abin ya shafi iya Shi'a ne, to me wani kira za ka yi gare su su wa'annan?
Eh, lallai gaskiya wannan kiran ba wai ya shafi iya Shi'a ba ne.
Wannan abin da aka ya shafi duk wani al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am, to daga ƙarshe kamar suwa za ka yi nuna jaje da ta'aziyya?
So da farko dai ina taya jagora na Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, ina taya shi jaje da alhinin kisan Abu Abdullahi Imam Hussein alaihi salam. Sannan ina taya Ummu Nazina, ina taya ta jaje da ta'aziyya a bisa wannan ta'addancin da ya faru a irin wannan lokaci. Sannan a ƙarshe ina taya iyayena jaje. A ƙarshe ina taya al'ummar musulmi jaje akan abin da ya faru a irin wannan lokaci. Sannan kuma muna kira da al'umma cewa lallai wannan ba abu ne da ya shafi iyayen Shi'a ba, abu ne da ya shafi duk wani mutum da ya amsa sunansa musulmi. Saboda haka ƙalubale ne a gare shi. Idan ka ce babu ruwanka da abin da ya shafi iyalan gidan Annabi, to tamkar ka ce babu abin da ya shafe ka da Annabi ne. Kamar yadda muke tattaunawa da wani ɗazu, yake faɗa min cewa ai ga babban masaki wa zai zo ƙaramin masaki.
Na'am.
Ma'ana su in dai batun jaje ne, to za a je jaje ne ga wajen lokacin da Annabi ya wafati. Kaga wannan mutum kamar bai ma san ina ya dosa ba kenan. Ya za a yi kaso uwa ba kaso ɗanta ba? Kaga wannan ba soyayya ba ne.
Na'am, to Malam Mubarak, muna godiya.
To shikenan, insha Allah, ni ma na gode sosai.